To, alhamdulillah, na farko wannan mataki ne da aka ɗauka wanda aka jawo mutane daga ɓangarori daban-daban, kimanin ɓangaren malamai, tsofaffin ma'aikata, 'yan fensho, mutanen community, SBMC, mata da ƙungiyoyin mata da makamantansu, waɗanda duk suke da ruwa da tsakiya harkar ilimi. Kuma mu ma masu buƙata na musamman, ɓangaren masu lalurar gani, masu lalurar kafa, masu lalurar fata, masu lalurar zabiya da sauran ɓangarori. Allah ya samu halarci wannan taro, an wayar da kai da kuma ɗaukan matakai da suka dace a kan fannin ilimi, musamman abubuwa kamar haka: abin da ya shafi yanayin makarantun, hanyar shiga da fita, abin da ya shafi kayan koyo da koyarwa, abin da ya shafi su kansu malaman, da kuma irin gudunmuwar da angwanni da makota suke bayarwa game da samar da ingantaccen ilimi a jihar Kano. Insha Allah zai haifar da ci gaba mai ƙarfi kuma mai ɗorewa, saboda duba da in ka lura da irin matakan da gwamnati suke ɗauka a da, ba a jawo ire-iren wa'annan mutanen jiki, kuma manya-manyan masu hannu da shuni da kuma masu ruwa da tsaki ba sa shiga cikin al'amuran ilimi, musamman wajen bibiya. To idan ba a bibiyar abubuwan da gwamnati take bayarwa, wani zubin abin zai iya towa ya tsaya hanya, wani zubin kuma zai iya zuwa ma har a sa, amma kuma ba za a iya amfani da shi ba. To al'umma su ne suke da hukunci a hannunsu, su za su bibiya su tabbatar, kuma hatta abubuwan da ya shafi masu buƙata na musamman su ma ba za a iya gane akwai ko babu ba, ko ga inda ake buƙata, sai an zo an dama da su, saboda an ce "There's nothing about us without us", wato ba wani abu da za ka yi samu na ci gaba akan harkar masu buƙata na musamman sai ka yi tare da su. Ya ka san akwai makarantun masu buƙata na musamman, musamman ma ɓangaren ilimin bai ɗaya na SUBEB da kuma ɓangaren makarantu ma na sakandare har da na gaban sakandare. To amma musamman ɓangaren ilimin bai ɗaya suna da makarantu sama da guda 25 ma a Kano wa'anda na masu buƙata na musamman ne. Amma baya da za a yi ka iya fahimtar haka sai an yi bibiya, kuma shine wadda yanzu da yawa aka rarraba mu, aka ba mu kayan da za mu iya zuwa mu yi tambaye-tambaye domin mu tabbatar da ayyuka da kuma kayayyakin da gwamnati ta bayar ya isa, kuma a'a, malaman da ma'aikatan da jami'an da ke gudanar da mulki a makarantun suna amfani da su, su ma ɗaliban yaya suna fahimta, ana samun ci gaba a fannin ilimi, da irin waɗanda suke komawa gida ko suke barin makaranta, da kuma waɗanda kuma suke samu su dawo makarantar saboda samar da waɗannan irin kayan ci gaba a makarantar nasu. To duk ba za mu iya fahimtar haka ba sai mun gama wa'annan fitar da za mu aka kaddamar yau, an je an bibiya, an tabbatar, sai mu zo mu zauna, sai mu yi tunani doguwa, a duba ina ne za a gyara, ina ne kuma za a kai wa gwamnati, ina ne kuma su kansu masu hannu da shuni za su ba da nasu gudunmuwa.